جمعا مرحوما.
آمين يا رب.
وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما.
آمين يا رب.
إنه ولي ذلك والقادر عليه. طبعا أشكر الله سبحانه وتعالى. لا أدري بأية لغة ليلة.
باللغة المحلية إن شاء الله.
طيب، ماشي. طيب. Ban san daga me zan fara ba, ban san me zan ce ba, amma da farko dai zan gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa na zo Bauchi zan fita, Allah ya bani damar shigowa wannan katafaren guri da sai dai mu gano shi a media. Ina jin nan ne masallacin Sheikh Malam Ahmad Tijjani Guruntum ko? Masha Allah, lalle na yi magana aka ce baya nan, yana abin nan, baya gari, amma tabbas da mun yi ziyara takanas domin a yi zumunci ƙwarai da gaske. Abu na biyu, shigowar da muka yi da ɗan uwa Malam Sheikh Ladib, Malam Ibrahim, sai nake cewa subhanallah, wato abin sai ya bani mamaki. Naga takalma, tsammani na mu in kaga takalma, duk da dai kuna recording, wataƙila sautin zai koma Kano, to ya koma su ji da kyau. In kaga takalma irin haka, galibi ko dai ka ce siyasa ce, ko rabon wasu musa'adat ne, ko makamancin haka. La takadu tajid wani majalis na ilimi na matasa wanda aka zauna haka ba don komai ba sai don sauraron littafin domin da zai amfani al'umma. To gaskiya wannan ina muku ghibta akan wannan abun, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma wannan in dalla hada ala shay yadullu ala cewa muna da mustaqbal abin nan wanda yake mai kyau, kuma zai zamo da izinin Allah addinin ko ilimin shine zai zama mana jagaba da izinin Allah. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan juhud da ake gabatarwa. An yi sallar asuba cikin jam'i kuma an zo ana gabatar da wannan karatuttuka. Lalle malam ya bani labarin wannan majalisi. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ce, ba ƙaramin ni'ima ba ce da Allah Maɗaukakin Sarki zai zaɓo bawa a cikin irin wannan lokaci ya samu sallar salatu subh fil jam', sannan kuma yajlis fil majlis, ya tadaras a ciki na ilimi na ainihin wato addini. To ku gode wa Allah akan wannan ni'ima. Ni'ima ce da ta cancanci a yi muku ghibta taba'an. To Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wannan dama. Abu na biyu, sai na ga ana karanta littafi na Nabiyyur Rahma. Ina ga na Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo kenan ko? Masha Allah. Tab'an huwa Nabiyyur Rahma. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahma ne. Annabi ne wanda rahamarsa ba ta taƙaita ga mutane kaɗai ba. Tunda Allah ya kira shi da rahmatan lil alamina, fi'lan huwa rahma lil alamin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam rahma ne hatta jamadat, daskararrun abubuwa, bishiyoyi, ruwa, tsuntsaye, dukkaninsu suna amfanuwa da rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya zamo mana ƙudwa, jagora cikin dukkanin abubuwan da za mu faɗi, za mu aikata, za mu yi addini da su. Shakka babu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagaba, shine jagora, shine cikakken wanda za mu yi masa biyayya, makauniyar biyayya, ba tare da mun tambayi me dalili ba, ba tare da mun fahimta ko ba mu fahimta ba. Ka ɗauka kawai in ka ga baka fahimta ba, to wataƙila matsalar daga kai ne. Ko dai, yani, qusuru fahmika linnas, tauyewar fahimtarka da nassin, ko kuma a'a, akwai dai wani abu dai da ya faru. Amma ba daidai ba ne mutum ya fara tuhumar yanayin hadithin ko kuma yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ɗin. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa kuma ya koyar da su, kuma sahabbansa sun zama sufara, ma'ana jakadodi, sun yaɗa wannan ilimi, sun kai shi inda ba a yi tsammani ba a wancan lokacin. A lokacin da babu abin hawa, babu keke, babu mashin, babu mota, ba jirgi, ba kaza, ba kaza. Abubuwa ne dai sanannu na abin da ake hawa a yi tafiya da su, daga jaki, raƙumi, sai ƙafa, doki, Da makamancin irin haka. Amma ka duba, sai da aka samu har yankin nan namu na Afirka aka kawo mana addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yuwazzi'ul almaham, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wazza, ma yana raba tawzi'ul adwa, wannan a bashi aiki, wancan a bashi aiki, wancan a bashi aiki, domin dai a samu risalar ta zamo ta cika, an isar da ita inda ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya kaɗai da karantarwa a masallaci kaɗai ba. Abinda nake nufi, risalarsa ba ta zama ƙasira a kan karantarwa a masallaci ba. Na'am, za a karantar kuma za a yi wasu abubuwa na gefe. Misali, nan masallaci ne, to mu samu gurin da zai zama guri ne na ɓangarori da dama. Ƙaddara a ce gashi masallaci, sannan yana da wani kafaffen midiya nasa na masallaci. To muna da kusuri mu Ahlus sunna a yau. Za mu ce Ahlus sunna, to ya kamata an nadkhula fi silmi kafa, mu shiga sunnar gabaki ɗaya, mu shiga musuluncin gabaki ɗaya. Masallaci ne gashi da midiya ɗinsa wajen yaɗa labarai muwaththaq, amintacce. Masallaci ne gashi da wata chamber nasa na abin da ya shafi lauyoyi da za su tsaya wa addinin Musulunci. Masallaci ne yana da zaratan 'yan agaji, ba za mu ce musu sojoji domin su fito na fito da abin nan ba, ma'ana dai suna da 'yan agaji da za su ba wa shi masallacin da da'awar kariya, saboda in ba kai haka ba, to fa ba za ka yi tsammanin can na waje da zai zo ya ba malamin ka kariya ba. Musamman malaman sunna da muna da ƙarancin yanayin ɗabi'ar tarbiyyar da aka taso, tunda akwai ƙarancin son girmama su da suka ce ba sa so, to mu kuma sai muke ɗaukar su kamar watakila wani lokacin a ƙaran namu, sa'o'i ko wani makamancin haka. Baka jin za ka iya tadhiya akan malaminka, baka jin za ka iya ba da kariya akan malaminka da kaza da kaza. Wannan tasa za ka ga a duk lokacin da za a yi mana ɗauki ɗaiɗai, sai ka ga ana yi wa malaman namu ɗauki ɗaiɗai, saboda babu abin da almajiran nasu suke iya aikatawa. Sai a dubi lokacin da watakila an san in aka yi wani abu, babu abin da ɗaliban nasu za su iya. Da rasuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam da kisan da aka yi wa Muhammad Awal Albani Zaria, Allah ya musu rahama ga baki ɗaya. Dukkaninsu fa ba wai suna mun'azilai ne su su kaɗai ba ne aka yi musu wannan abu, abadan, suna cikin mutane. Malam Awwal Albani rahimahullahu ta'ala, lokacin da muka ce Darul Hadith, suke magana akan sun dawo da karatu ne, wasu sun yi gaba, su sun tsaya a baya. Ma'ana dai akwai cikin mutanen. Abin da ya faru ya faru, to amma fa dole ne a ɗau hadar, dole ne a ɗau mataki. Shi mai sharri baya bacci, mai sharri baya hutu. Ya kai mai alkhairi za ka yi bacci, za ka huta? Sheikh Jafar Mahmud Adam, lokacin da rahimahullahu ta'ala abin da ya faru ya faru, ranar Juma'a yana sallah, kowa ya san me ya faru a cikin masallaci, a cikin Almumtada, ga ɗalibai zarata, aka yi ta harbe-harbe, amma kowa ya ruɗe sai ɗaiɗaiku. Malam yana cikin jini yana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tun anan ya cika, tun kan aje ainihin wato a asibiti. To me nake cewa shine dole ne mu san yadda sahabbai suka yi tadhiya wa wannan addini. Malaminka kusan annabinka ne wanda yake ɗora ka kan daidai. Na'am, ba mu ce mu makauniyar biyayya ba, za mu bi malamai cikin abin da suka yi daidai, amma kuma ba za mu botsare musu dan sun yi kuskure ba. A'a, naltamisu minhumul udhr, mu nema musu hanzari, menene inda suka zame, mu nemi Allah ya gafarta musu, sai mu gyara kuskure ɗin. To wannan zai kyautatu ƙwarai da gaske. Sannan mu ɗauki masallaci wajen taimako ne ga marayu, taimako ne ga al'umma ga baki ɗaya. Wannan shine rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo. Kuma ka so wani wannan sunna ɗin da ka fahimta, ka ji har a ranka tunda Allah ya fahimtar da kai daidai. Bawan Allah can da bai fahimta ba ya zama miskini ne, abin tausayi ne. Ƙoƙarinka shine yadda za ka fahimtar da shi sunna ya dawo daidai, ta yadda ka san daɗi da garɗi ta sunna da ka ɗanɗana, Baka buƙatar ka koma wannan bautaka ta kafirci ko ta bidi'a, to yi wa so wa ɗan uwanka wannan abin da ka so wa kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To ka so masa wannan ta yanda zai ainihin wato samu daɗi da nagartar kai ma abin da ka samu. Sannan abu na gaba, ire-iren majalis irin wannan suna buƙatar bayan an gama karatu ɗin ka samu wani lokaci na daban wanda za ka je ka dinga yin muraja'a. In na ce muraja'a, akwai wata dabara da na ga Misrawa suna yi. Akwai wani abu na talkhis, summary. Yanzu misali malam ya karanta mana Nabiyur Rahma a yau, ya karanta daga guri kaza zuwa guri kaza. Taba'an nasa wannan karatu yakhtalif an karatuttuka da ake yi na bainal maghrib wal isha da abin nan. To wannan karatu a fahimta ta zai sa kai ma ka zama malam ne da za ka zauna a nan gaba ka karantar da shi. To idan ku haka ne, ba ka zama malam wanda zai zama ɗalibin ilimi mai ƙwazo sai ka fahimci waɗannan abubuwa kamar haka. Na ɗaya, zuwa gurin karatun. Na biyu, duk abin da aka karanta kada ka sake ka rufe ka ce sai gobe. Wannan ba hanyar zama malami ba ne, yaudarar kai ne. Kana so ka zama kamar malam, ɗalibin ilimi mai ƙwazo, to duk abin da aka yi, je ka gida. In har ba za ka iya talhisinsa ka ji ya zauna a kanka ba, to lalle akwai saura, ba ka fahimci karatun ba. Ma'ana, ka san an karanta misali daga cikin abin na nasab ko kuma abin nan nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma cikin sahabbansa, ko an yi kaza, an yi kaza, to yi ƙoƙari ka ga yadda za ka sanya shi a kanka ya shiga ƙwaƙwalwarka. Ka san idan aka zo maka magana akan wani abu kaza, kana da abu al'amari na kaza a kanka. Sannan a ɗora na gaba. Idan kai wa ilimi haka haka, to zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen nan gaba ka san ka karanta littafi kaza kuma akwai kaza, akwai kaza a cikinsa. Sannan abu na gaba zai taimaka ƙwarai da gaske wajen daɗewa ɗin ana yi. Daɗewa ana yi yana taimakawa mutum ƙwarai da gaske wajen ya amfana da abin da yake. Akwai abin da suke kiransa da abin nan alfuturu da'iya. Alfuturu da'iya, mutum zai zo ya fara karatu ko kuma ya fara da'awa, kwatsam sai ka nemi Malam Sagiru ka rasa, ina Malam Sagiru yake? Sai ka nemi ina malam wane yake, ya tafi kasuwa. Musamman mu a Kano, Allah ya jarabci ɗalibai da wannan. Yana fahimtar karatu, yana kaza, yana kaza, amma sai ka neme shi a majalisi ka abin nan, ya tafi neman dawa. Kuma dama ba a da'awa sai da dawa. Ba dawa sai a shiga dawa kuma ba a dawo ba. To ina mana nasiha kada ainihin wato mu shagala. Shi kuɗi arziki ne, wato za ka neme shi. Eh, wala tansa nasibaka minad dunya. Amma fa wannan ba yana nufin cewa purposely abin da aka turo mu na mu nemi karatun da za mu bauta wa Allah da shi, sannan kuma mu isarwa da wasu, kada wani abu ya zamo ya mana shamaki a ciki. Idan har ka zaɓi wannan sana'a, wannan harkar na cewa kana so ka zama mai karantarwa ne a nan gaba, to kai ka ji cewa wannan wajib ɗin ya sauka ba daga cewa kifa'i ne. Faqad ta'ayyana alaik, kai a karan kanka ya zama ain ne. An ce kuma ain, ka san yana nufin wajibi ne, dolanka ka fahimta, dolanka ka yi domin ka fahimtar da wani. Ma'ana ka dinga jin damuwar mutanen wannan unguwar, ban san sunanta ba, malam ya gaya min na manta. Na? Games Village. Ka samu matsalar su tana abin nan kafaɗarka ne. Daidanta shiriwanta kai kaɗai ne za ka iya. Kada ka dinga jin cewa ai shiriyo wannan unguwa ko wannan gari, a wasu mutane ne na daban, su malam ne da za su zo su gyara da kaza da kaza. A'a. Idil mar'u qalu man fatan khiltu annani unitu wa lam aksal wa lam atabaddali, kamar yadda Tarfa yake faɗi. Idan aka zo ana cewa wane ne a cikin mutane, kawai kada ka ji wani ake tambaya in ba kai ba.
Na'am.
Shi haka yake cewa idan an zo ana tambayar a cikin mutane, wane ne kaza, wane ne kaza, da kawai shi zai ji kawai shi ake nufi. In na daidai ne to shi ne, in na ba daidai ba ne na cewa a nisanta kada ai zai ji ainihin wato ba shi ake, a shi ake nufi, zai daina al'amarin nan. Ma'ana dai abin da nake so na ce shine, Lalle wannan harka ce ba ƙaramar harka ba, na Allah ya zaɓe ka a wajen neman ilimi da kuma ƙoƙarin yaɗa ilimi. Babu abin da ya kai wannan alheri, ɗan uwa. Allah ya zaɓe ka ya sanya ka a neman ilimi. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi: "Man salaka tariqan yaltamisu minhu ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna." Hadisin Abu Darda. Dukkanin wanda ya tafi neman ilimi, Allah zai yassare masa wannan hanya zuwa gidan aljanna. Ni ban ga wani abu mai falala da daraja da Allah Maɗaukakin Sarki zai so bawa da shi ba kamar ya hore masa neman ilimi. Wallahi idan kana ustazi ne, wallahi ƙimarka ta fi ƙimantuwa da harkar neman ilimi. Wato ɗalibi matashi da ilimin addini, wataƙila da na boko na zamani ɗin ma, ya fi zama abun tsoro ga dukkanin wasu al'umma. Su ne ma'ana ɗaliban ilimi, su ne mustahdafun ga waɗanda suke mutanen yamma a yau. Mu kuma muna buƙatar Allah ya yawaita mana irin ku, Allah ya yawaita mana masu neman karatu. Hatta alhitan, hatta waɗanda suke kifaye a cikin ruwa suna nema maka gafara. Kuma da izinin Allah wannan zama da aka yi, ga Ƙur'ani nan ina gani, na san an taɓa. To kaga wannan taɓawan ba fa ku kaɗai kuka yi ba, da izinin Allah mala'iku sun zo kuma an yi wannan karatu tare da su. Ya kake tunanin zaman da zai haɗa da irin su mala'iku masu daraja, alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun? Kaga kenan zaman ba zama ba ne haka kawai, ba zama ba ne na harigido, ba zama ba ne na siyasa, zama ne wallahi sai wanda Allah ya zaɓa. To ka ji wannan girman sha'ani ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi cikin Ƙur'ani da kun sani, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Ma'abota ilimi suna da darajojin da ya fifita su akan da yawa daga cikin mutane. Shi yasa ake nasabta wa Abu Hanifa al-Imamul Kabir wata ƙira'a shadha, zan kata ne babi na ilimi, amma bata inganta ba, mawdu'a ce, amma sai suke ƙoƙarin taujihinta na abin da wai yasa ya faɗi haka. "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat", wannan cikin Mujadala ko? To akwai waccan kuma, "Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u." Kaga wannan haka dukkanin ƙira'o'i take, ƙira'a mutawatira haka take. "Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u." Al-ulama'u su ne kaɗai suke jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ake cewa Abu Hanifa ya karanta da "Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama'a." Idan ka faɗi haka sai ya zamo Allah yana jin tsoron malamai kenan. Kun fahimta da kyau? To kaga taban ba haka yake ba. Hashahu subhanahu wa ta'ala. To sai suke so su ce masa, eh, ai Allah ba ana nufin yana jin tsoron su ba ne. A'a, Allah yujilluhum wa yu'azzimuhum. Yana girmama su, yana bajjala su, yana wato kwarzanta su. To shine ma'ana alkhashiya a nan gurin. Wannan dai kaga taujihi ne mai kyau, amma dai lam tasihha qur'anan, bata zamo ta zamo ainihin wato Qur'ani ba. To dan uwa, lalle ka ji wannan wani zaɓi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka ƙwarai da gaske. To tunda mun ɗan gangaro kan Qur'ani, bari mu sauka a kansa. Qur'ani lalle ɗalibi, ban sani ba zan cinye muku lokacin duk da surutu.
اليوم لكم.
Allah ya Bari na sauka akan Qur'ani. Magana ta nasiha ta ga 'yan uwana ɗalibai, gaskiya in dai za ka shiga harkar da'awa da kuma son a fahimce ka, ni dai ban ga abin da zai zamo mafi taimakonka, mafi amintuwa gare ka ba, mafi kasantuwa ya zamo babban jagora gare ka kamar Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa huwa kitabu hidaya, littafi ne na shiriya. To tun da ya zamo littafi na shiriya, wallahi dukkanin wanda ya raɓe shi ya nemi shiriya sai ya shiryu. Ba fa shiriya kaɗai wai cewa ka ganka, a'a, shiriya bi ma'ana ya kintsar da kai ka zama kamilin mutum. Ma'ana za ka zamo, yani, jamilul manzar. Kowa ya ganka haibarka, yadda Ƙur'anin ne yake da kima da haiba, kai ma ka siffantu da shi da ƙoƙarin aiki da shi, bi idnillahi za ka zamo ka siffantu da irin wannan siffa tasa. Dukkanin amma wanda zai zamo zai buɗe Ƙur'ani Ba zai buɗe Ƙur'ani ba sai wasu takaddu. Suka ce makahon ido ne. Amiyat uyunun lam taktahil bil Qur'ani, wa summat adhanun lam tushannaf bil Qur'ani, wa dummirat buyutun lam tudawwi bil Qur'ani, wa muhiqat ummatun lam tatahakam ila al Qur'ani, wa hanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani. Kaga dukkanin wanda ba zai jagorantar da Qur'ani yana karantawa ya gani ba, makahon ido ne, bai yi kwalli da Qur'ani ba. Dukkanin wanda bai yi ɗan kunne da Qur'ani ba, me ɗan kunne da Qur'ani? Ma'ana ya dinga ado da sauraron Alƙur'ani mai girma, kurman kunne ne. Sannan dukkanin gidajen da ba za su karanta Alƙur'ani mai girma ya zama musu jagora ba, wannan rugurgujajjen gida ne. Sannan duk al'ummar da ba za ta jagorantar da Alƙur'ani ba, an kwashe mata albarka. Duk al'ummar da ba za ta yi aiki da Alƙur'ani ba, hanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani, al'umma ce mai rauni, al'umma ce wacce ba za ta je ko ina ba. Don haka idan kana son ɗaukaka a duniya, Ƙur'ani; ɗaukaka a lahira, Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi ma'abota Ƙur'ani ƙwarai da gaske. Kuma shakka babu, idan ka haɗa neman karatunka da hadda Ƙur'ani, ni abu na farko da nake ganin za ka yi gabanin komai, ka fara haddace Alƙur'ani mai girma. Ka san ma'anarsa ko baka sani ba, shi in dai ka yi shi, to shi mai bankara ne, zai bankare maka hanya, sai ya nema maka hanya ta daidai matuƙar kana neman shiriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce da Suratul Baqara da Ali Imran za su zo a ranar alƙiyama, lokacin da ake cikin firgici da ɗimuwa, lokacin da kowa yana neman ceto, lokacin da kowa yana nafsi nafsi, lokacin da bala'i ya kai bala'i, lokacin da rana za ta ƙwalle, al'umma ta shiga wani yanayi, ana neman inda za a shiga rumfa, ana neman inda za a shiga yanayi a samu salama. Duk inda ka ga wata rumfa, to ta wasu mutane ce. In ba kai ɗan mutanen nan ba ne, ba za ka shiga ba. A irin haka za ka ga Ali Imran, za ka ga Suratul Baqara sun zo sun yi wannan rumfa ɗin. Wannan rumfa da suka yi, babu wanda zai shiga sai da wanda ya karanta, ya haddace, kuma yake ƙoƙarin aiki da Ali Imran da Suratul Baqara. Wasu malaman suka ce, suka fassara wancan hadisin cewa za su zo su biyan Ali Imran da Baqara suna jagorantar ayoyi ko surorin Alƙur'ani, suna duddubawa da lalubawa ga dukkanin wanda yake makarancinsu, suna zaƙulo shi su ba da ainihin wato belinsa, ma'ana su ba da cewa wannan nasu ne a wajen mala'iku, suna ku ba mu wannan namu ne, ku ba mu wannan namu ne. Sai Alƙur'ani mai girma. Shi Alƙur'ani, ɗan uwa, za ka same shi hatta a cikin ƙabarinka, ba zai barka ba, ba ma a ƙabarinka kaɗai ba. Duk wani abu da kuke abokantaka da shi, wancan amininka za ku iya samun saɓani da shi, za ku iya saɓani da matarka, za ku iya saɓawa da mahaifinka, da duk wanda kuka fi shakuwa za ku iya saɓawa a gidan duniya. Duk soyayya da kuke da mutum za ku iya rabuwa, kai dole ma ku rabu lokacin mutuwa. Kuma wallahi ba zai kwana a kabarinka ba. Iyakar zumunci da mutunci da zai maka, ya dinga maka addu'a. Wannan addu'a ita ce ƙarshen abin da zai maka, amma bai isa ya zo ya zauna gindin kabarinka yana taya ka zama ba. Amma akwai abu ɗaya wanda a duniya zai kasance da kai, a lahira zai zamo yana tare da kai, kuma wallahi ba zai barka ba har kiyama, har a cikin aljanna, sai ya dinga cicciɓa ka yana kai ka sama. Wannan abu guda ɗayan shine Alƙur'ani mai girma. Kada rana ta fito ka ce baka buɗe Alƙur'ani ka karanta ka fahimce shi ba. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, wa haythu al-fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila, hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan, wa min ajlihi fi dhirwati al-'izzi yujtala, yunashidu fi irda'ihi li habibihi, wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala. Fa ya ayyuha al-qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula, fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi, ulaika ahlullah wa safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, Hulahum biha jaa alquran mufassila alayka biha ma ishta fiha munafisan wa bi' nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula. Jaza Allahu bil khairati anna a'immatan lana naqalu alqur'ana adban wa salsala. Qur'ani ne zai maka wannan babban tagomashin. Khairu jalisin ladhi la yamallu hadithuhu. Mafi alherin abokin zaman da ba za ka taɓa ƙosawa da shi ba wallahi. Kamar ya ba ka ƙosa ba, na'am, za ka yi ta sauka, ka yi ta sauka, ba ka taɓa ƙosawa ba. Sai ka ji yanzu yake zamowa daɗi da garbi, musamman ka iya ruwayat. Ka gama wannan, ka zagayo da waccan ruwayar, ka zagayo da waccan ruwayar, ka yi ifradi, yanzu kuma bari ka zo ka yi jam'i. Ka yi ɗariƙil jam'i, bari ka zo ka yi jam'il ifrad. Akwai jam'il ifrad da za ka ɗauki ƙari'i yana da rawiye guda biyu, ka jama'a shi. Nafi misali, ka ɗauke shi da Qalun da Warsh, kai jam'insa zuwa inda ka kai. Sai ka ce na gaji, bari na ɗau Ibnu Kasir na jam'in rawiyan nan guda biyu.
Na'am. Na'am.
Ka gaji, ka ɗauki Abu Amr wanda yake da Umar Adduri da kuma Susi.
Na'am.
Kai jam'in su lokaci guda, za ka ji daɗi da nishaɗi. Ko kuma Ibnu Amir Ash-Shami, ka ɗauki Hisham da Ibnu Zakwan kai jam'in su. Ko kuma ka ɗauki Asim Ibnu Abin Najud Al-Kufi, ka ɗauki Shu'ba da Hafsu, kai jam'in su, za ka ji daɗi wajen karatun. Ko kuma Hamzatu Zayyat Al-Kufi, Khalaf da Khallad, kai jam'in su, za ka ji daɗi. Ko kuma Aliyul Kisa'i, Abul Harith da Umar Adduri, kai jam'in su, za ka ji daɗi. Ka gaji da saba'a, sai ka ce bari ka shiga Durra. Farko wanda za ka fara samu, sai ka ga Abu Ja'far, wanda yake da Ibnu Wardan da Ibnu Jammaz, ka haɗa su, za ka ji daɗi wajen jam'in ƙira'arsu. Sannan ka ɗau Yaqub, ka haɗa shi da Rauh da Ruwais, za ka ji daɗi. Ka ce bari ka ɗana da na ƙarshen su, ƙaramin su, babban su kenan ko, Khalaful Ashir, wanda yake da Idris da Ishaq. Idan kana haka, ɗan uwa, ba za ka taɓa jin ka ƙosa, ka ma yi Hafsu baka ƙosa ba, ballantana ka ɗauko sauran guda 19. Kaga kenan ashe Alƙur'ani, malam, bahrun ne la sahila lahu, teku ne wanda ba shi da gaba. Dukkanin wanda yake tunanin ya je ƙarshen ƙurewa Alƙur'ani, to shakka babu wannan ba ɗan gida ba ne, ba ɗan birni ba ne a Ƙur'ani. Ɗan birni a cikin Alƙur'ani shine wanda zai jagorantar da shi, wanda ya nemi ilimin da za su taimaka masa ƙwarai wajen fahimtar wannan ainihin wato ilimin. Idan kana so ka gamsu, ka fahimci sosai, alhamdulillah, akwai mahaddata Ƙur'ani a garin Bauchi ƙwarai da gaske. Yanzu kaga ina karantawa, da wahala ka ji a Kano. Kar fa a ce dan na zo Bauchi nake ta sakin layi. Ka samu yaro kamar wannan, ka ji yana abin nan, ya san me kake faɗi na dangane da ƙira'at. Wallahi abin sarahatan yu'jibuni jiddan, hadhihi al-bi'a tu'jibuni jiddan tab'an. Wallahi ku riƙe ta, ba ƙaramin al'amari ba ne. Idan kuka yi sake da wannan, malam da za su ba da lokaci su zo ana karatu. Idan kuka bar malam ya falle ya tafi kasuwa, to akwai damuwa ƙwarai da gaske. Ku yi ƙoƙari duk yadda za a yi kada wannan alherin ya daina ainihin wato kasantuwa. Za a sha wahala, wataƙila sai ka tashi ka yi tafiya mai nisa gabanin ka samu irin ainihin wato irin wannan. To dama ce, ku ribace ta, za ta taimaka ƙwarai da gaske. Wataƙila sai dai ka ji ana da, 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 da. To gabanin da ɗin ta zo, ka ribaci wannan lokaci ɗin, sai ka dinga labarta da ɗin ta zama maka mafi alherin abin da kasance ka aiwatar. Na cika ku da surutu, kawai na zo ne mu gaisa ba dan mu ce komai ba. Ubangiji Allah nake roƙo ya muku albarka. Allah ya muku albarka cikin abin da kuke karantawa. Wannan sabon masallaci, Allah ya sa an dawo a sa'a. Ba mu samu gaisawa da malam ba, amma a isar masa da saƙon. Insha Allah wata rana idan mun dawo za a yi ziyara ta musamman da izinin Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عظموا ربكم. التكبير. Abin da zan ce, ba ni zan yi ta'aliki ko cewa wata kalma ba, amma abu na farko zan nemi Alaramma ya ɗan gode mana da ayoyi biyu, insha Allah ta'ala. Na ce Alaramma, kowa Alaramma ne, amma dai Alaramman alarammomi. Insha Allah, falyatafaddal mashkuran.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tsaya, tsaya. Ai ku an ci da rabona.
الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. A ɗan tsaya, ɗan tsaya, malam, dawo nan. Malam, a lalle ba a kyauta mun ba. To ɗauke muni da malam. Allah ya barik fikum, masha Allah. Yalla sami'na ya Bashir.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
ما شاء الله، فتح الله عليك، فتح الله عليك، الله يفتح عليك. ما شاء الله، بارك الله فيكم. ما شاء الله.
Abu na biyu, waɗannan kalmomi da muka ji, don Allah idan aka ƙyale ka aka barka aka ce ka dawo ɗalibin ma ilimi, ɗalibin ma ilimi, ka dawo? Ana dai ƙoƙarin dawowa ko? Jayyid. Abu na uku, abin da zan faɗa, tun da malam ya fara magana ban dai gaji ba ni, ban kuma ƙoshi ba. To shi kuma yake cewa to idan maganar Allah muke ji, ya muke tsammani? Gaskiya yau an harraka mu, an hazzaza mu. Ya kamata kowa gyangyaɗin da muke yin nan mu tashi. Kai bacci muke mai nauyi ma, kowa ya tashi, ko da gyangyaɗin mu koma. Allah ya sa mu dace. Akwai malamin malamin malam ga Sheikh yana zaune daga jikin fila. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Daga bayan mu malamin malamin malam.
Masha Allah.
Insha Allah ta'ala zai faɗi kalma, sai mu garzaya mu koma zuwa ga Sheikh Ibrahim, daga nan sai mu tashi insha Allah. Sheikh Usman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Kamar abubuwan da kalmomin da shi malam ya faɗa, abubuwa guda biyu nake so in magana a kai. Na farko da ya mana magana akan jan hankalinmu a kai, kar mu yadda malam ya kubce mana. Tsakani da Allah ban san an shirya karatun nan ba, ni dai kawai ran da aka fara shi na zo na ga mutane suna ta taruwa. Sai na taho na zauna. Da na zauna na ji abubuwan da ake yi sosai. Bayan mun tashi shi aran ma yake ce mu ga abubuwan da aka shirya, ga abubuwan an shirya na wata 8 ne. Sai na ce to insha Allah ni zan yi abin da zan yi tsakanin ni da Malam Ahmad Tijjani, duk abin da za a yi ba maganan wata 8 a masallacin nan. Makaranta ne, majalisi ne dai zauna na dindindin iya rayuwa. So wannan kalmar da ka faɗa ka riga ni faɗanta. Domin lokacin da suka
wata 8 ai an yi mutu'a kenan.
Da muka fara karatu sai na fahimci kamar mutum ne ya fito ya tarar da yaro yana wasa da zinari. Idan ka ƙwace a hannunsa ya yi kuka, in ka bari a hannunsa ku yi hasara. To sai na hangi duk abin da ɗaliban suke zuwa matasa, sai na kaman Ga zinari ne a hannunsu amma kuma suna ta wasa da shi. Ni na rasa yadda zan rarrashe su in karɓi abin in ba su wani abin wasa in karɓe abin. Na rasa yadda zan yi. To amma su ba su san abin da suke riƙe da shi ba. Na yi imani da Allah ba su san abin da suke riƙe da shi ba. Da sun sani da ba haka ya kamata a yi wa majalisin ba. To amma ni da addu'ata da damuwata da shawarwari da jan hankalin Malam Ahmad Tijjani da ya ta yi akan mu samu zama da wannan majalisa ɗin ta zauna da kanta. Na rantsi da Allah har yanzu ban huta ba. Saboda na san alkhairin da za mu girba a nan gaba. Wayannan fitulun ba mu da su. Wallahi ba mu da su. Wannan irin zaure irin wannan ba mu da shi. Muna kishin ruwan abin. To amma mu da muka yi shekaru da yawa mun san matsalar rashin abin. Mun san matsalan tunda mun fuskanci abin. Tun daga farkon tarihin faruwan Izala har zuwa yau, irin wannan zauren har yanzu ba mu samu wadatuwa da shi ba. Babu shi. So tsakani da Allah wannan kalmar da ka faɗa na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, domin ya tabbatar da abin da nake ta damuwa da shi, nake ta tunani da shi, yau kowa ya ji wa kunnensa. So abu na biyu dama abin da nake so in faɗa shine godiya da na yi ma Allah akan kyautar da ya yi wa Kano. Ya ɗauko kyauta daga Daura ya kai Kano. Yanzu kuma sai Allah ya sake ɗaukan kyauta daga Kano ya kai Daura. Ina fata an gane. Allah ya ɗauko Malam Ja'far ya kawo shi Kano, ya karatu, ya ilmantar har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sai ga shi kuma Malam Allah ya ɗauke shi daga Kano ya sa shi a Daura. Yanzu yake karantarwa a Daura, yake ilmantarwa a Daura. Abin da aka yi wa Malam, kaman abin da Kanawa Allah ya yi musu da Malam, to shi ma ya mai da musayan Malam Ja'far. Yawa, abin da malam ɗin ya baro gida, to shi kuma yanzu ya je shi yana cika abin da malam ya bari a gida. So kaga wannan kanta a ce Allah ya zaɓe shi a matsayin Daura yake karantarwa yanzu. Duk wanda yake kallon Sunna TV zai ga darussansa da yake gabatarwa. To tsakani da Allah wannan a wajen duk wani malami almajiri dai na Malam Jafar, abin godiyan Allah ne a gurinsa akan samun mahaifan malam ɗin, an samu wani ɗalibi cikin ɗalibai na malam ɗin da aka haifar, wadda kuma yanzu ya je yana karantarwa a mahaifar malam ɗin. Wannan abun alfahari ne a gurin tsakani da Allah. So wannan ina jinjina wa malam, ina ƙarfafa masa gwiwa. Wannan guri da Allah ya ta'ala ya kai shi guri ne wanda yake tsaya yayi abin da ya dace, kuma Ubangiji Allah ya azurta shi da ikhlasi cikin abin da ya dace. So za mu masa addu'o'i na alkhairi da sauran malumanmu yadda muke ta addu'o'i kullum, Allah ya haramta musu faɗin abin da ba za su amfane shi ba. Kullum muna addu'a Ubangiji abin da zai zamanto sun yi hasaran faɗinsa babu alheri gare su, Allah kare ba su daman faɗinsa. Duk abin da za su faɗa Allah ya azurta su da ikhlasin faɗa. Ubangiji ya sa su amfani abin da za su faɗa. Wannan shine babban addu'an mu, saboda addu'o'in da suke kanmu a matsayin mu na mu musulmi, nauyin da yake kanmu, wallahi nauyin yana da yawa. Nauyi na farko, akwai nauyi na wanda ya fara yin kalmar shahada ka zama musulmi. Wallahi nauyin yana kanka kai masa addu'a. Dan babu alkhairin da ka samu kanka kamar zama kai musulmi. Ba kai kai kalmar shahadan ba, kakanninka ne suke wannan kalmar shahada. Amanar da suka baka, nauyin da suka dora maka, wallahi suna bin ka bashin addu'a har ka mutu. Nauyi na biyu, sarakanai da suka ɗau ya suka baka, suka ɗau mace suka baka. Ko da kowa ya ce baka da kirki a duniya, lalle sarakananka sun tabbatar da kirkinka. Wallahi suna bin ka bashin addu'a. Ka yi musu addu'a. In kai addu'a ma iyaye, kai wa malamai, to tabbas waɗanda suka maka sanadin zamowa musulmi kai musu addu'a. Wanda suka maka samun mata da kake zaune da ita, iyayenka kenan, sarakananka, wallahi suna bin ka bashin addu'a. Uwa uba, ɗan uwa da kake tare da su. Domin duk arzikin da ke samu na ilimin nan, in ba ka son wani ɗan uwanka ya fahimci abin da kake fahimta fa, asara kake ja ma kanka. Shi kansa yana buƙatar addu'a. Ɗalibi ɗan uwanka da kuke karatu da shi, wanda kaga baya ganewa, yana buƙatar addu'arka. Addu'an kan zai sa kai ma Allah ya buɗa maka wani abin da baka taɓa tunani. Uwa uba kuma nisatan abubuwan da Allah ya haramta. Don su ne babban arzikin da Allah ke buɗe harka na duk wani na alheri da ka sani, duniya da lahira kuma. Nisatan abin da Allah baya so, musamman zunubi na khalawat. Zunubi na khalawat. Ka buɗe handset ɗinka, ka dinga kallon saƙo. Na rantsi da Allah ya dinga dakushe maka harkar rayuwarka. Ba karatun ba, ka rayuwarka da ka sani, wallahi ko kasuwanci ne sai Allah ya sa rashin albarka a ciki. Ka ɓuya kana saɓa ma Allah. Yadda Allah ke so ka ɓuya ka bautata mishi, kishin da yake yi ya bunƙasa maka tattalin arzikinka, wallahi haka za ka samu tawaya kuma in kana ɓuya kana saɓa ma Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi abun don Allah.
Muna fata Ubangiji Allah ya taimake mu. Yadda malam ya zo ƙarfafa mana gwiwa, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Wannan tattaki nasa Allah ya sa ba asara ba ne kenan. Allah ya sa albarka ciki. Allah ya albarkaci zuriyarsa da iliminsa da malumansa. Muna masa addu'an alkhairi, Allah ya sauke su lafiya. Allah ya sanya albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Akramakumullah. Masha Allah. To gaskiya waɗannan kalmomi da muka ji daga wajen Sheikh Usman, gaskiyar magana tun farkon karatu in na furta kalma baya gwada kalma ce ta guduwa. Wallahi azim ina faɗa tsakanina da Allah, ni har ga Allah na rantse da Allah, ni ban taɓa tsammanin wai ni malami ba ne a wannan waje, wallahi azim. Illa iyaka abin da na sani shine cewa mu abokan karatu ne. Kuma wallahi ina faɗa na rantse da Allah da gaske nake faɗa muku, ban taɓa yadda wai ni malami ba ne a nan. Ba na so a ce wai saboda bani nan na yi tafiya na tafi kaza ba za a yi karatu ba. Abin da ya fi damuna shine in Malam Ahmad Tijjani zai yi karatu sai ga an cika, ana cewa ai malam baya nan, sai ga wannan ya tafi, sai ga masallaci ya dawo rabi. To wannan ya dawo ba don Allah ake yi ba kenan, don wannan wadda ke zuwa karatun ake yi. To wannan abin da yasa kenan kullum nake faɗa mana, insha Allah duk wanda ya sani ni in aka fara karatu sai dai mutum ya gudu. To amma in wani uzuri ya zo na ɗan fita, ba irin uzurin jan alarammomi Abuja ba.
Amma dai banda alaramma na wata karaba a nan, sai dai ko Kano watakila.
To abin da nake faɗa kenan, ina nufin in yadda muke tasowa akwai wadda ake garrasa su a gefe, akwai wadda ƙoƙarin damuwar mu shine su samu ilimin da in Allah ya da yadda da baka san wani na da shi ba ka gane, shi ma yana da shi din kuma za ka gane. Da gaske ina faɗa muku akwai waɗanda hum khairun minni fi hadha al-majlis, aqulu lakum bi kulli saraha. To duk da haka in wani aka ce zai yi karatu, in kun kula in muka zo karatun muna musharaka, in ce wannan yayi, wannan yayi, haka Allah zai fitar muku da sauran. To idan wata rana idan muka zo wane shi zai yi karatu, to haka nake so har ya zama an saba da ni ko ba ni za a yi karatu kuma za a fa'idantu. Allah ya tabbatar da mu akan haka. Abu na gaba, wa in kana shaykh yujidu al-kalam bil arabiyya akthar, fa malam Bahaushe ne, Bafulata ne, amma ƙarfi da yaji ya koma Balarabe. Za mu saurari kalmomi daga Sheikh Ibrahim Ahmad Mu'az insha Allah tabaraka wa ta'ala, thumma nantaliq bi iznillah.
Ai malam, la hijrata ba'da al-fath. Ba abin da zan faɗa, malamai sun faɗa.
To fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Hatta shi malam ma yayi. Yaran ma yayi, khalas.
La qul shay billahi.
Gaskiya. Gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya. A ko kalman, wannan kalman ma da na faɗa yayi. Maqam azim gaskiya la.
Muna roƙon Allah mai girma da buwaya ya sa mu wani lafiya. Don Allah ka kai abin magana ga Sheikh ya faɗa mana kalma sai mu tashi. Akramakumullah, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بعد، السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abin da zan iya faɗa, malaman mu sun riga sun faɗa. Sai dai zan iya tunawa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un walakin la tash'urun. Wannan na kawo wannan aya ne ba don wani abu saboda wannan bawan Allah da ya ziyarce mu. Wato lokacin da ya fara magana har zuwa ƙarshe, ba abin da na tuna da shi kuma nake ainihin tafakkari da shi kamar abin da marigayi Sheikh Jafar yake bayarwa, uslubinsa kusan daidai yake. Har ina so in tambaya akan cewa me nasaban malam da shi a marigayi Sheikh Jafar. A uslubinsa, kai muryarsa, duka abubuwan da Malam Jafar yake, ni dai ina bibiyansa a matsayin ɗalibinsa da kuma ainihin karatuttukansa. Wallahi sai na ga kawai tankar Jafar ne a nan a bayyane, shi yasa na kawo wannan aya. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Fatan da nake, Allah Ubangiji ya sa aljanna dukkan mu ta zama kuma koma gare mu. Samun kaina a wannan area, wannan anguwa, wallahi sai mun kama da cewa me ni kan na riga na samu aljannan duniya, aljannan lahira nake nema tare da ku baki ɗaya. Saboda na yi ta yawo neman ilimi a cikin garin nan, da samu malaman da zan zauna tare da su, ka sa littafi, yawancin malaman sun riga sun shiga wani hidima, babu lokaci. Malam Ibrahim Idris, Allah ya gafarta masa, malamina ne, na sha zuwa ɗaukan karatu wajensa. So da yawa mun zo ɗaukan karatu muna da littattafai, sai dai mu ba da uzuri, sai a zo a ce malam bai jin daɗin jikinsa. Muka ƙare muka yi yaƙinin cewa mu haƙura mu bar malam kawai, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Sannan malam shi Malam Suleiman, baban gida Suleiman, na yi karatu a wajensa, na samu littattafai da dama. To yanayin rayuwa, ga iyalai sun yi yawa, ga damuwan duniya, shi ma yana ƙoƙarinsa, muka zo har muka ja da baya, ba don wani abu, saboda me? Mu ba su uzuri. To yadda za ka samu ilimin, wallahi da na zo nan area nan anguwa sai na samu ilimin da nake buƙata. Ga Malam Bakoji, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, yana ɗaya daga cikin malamai a Bauchi wanda wallahi samun irinsa akan abin da ya shafi isar da saƙo na Allah Tabaraka wa Ta'ala da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana da wahalan gaske. Na zo na samu karatun da yake yana karantar da manya magidanta da yara da mata da yara ƙanana. Mu manya za mu zo da littattafai, yara ma za su zo da littattafai ba da salatu saf. Wallahi ba ƙaramin riba ba ne wannan. Na zo kuma abin da ya faranta mu rai har yanzu akan wannan, sai na samu cewa manya-manyan ɗaliban magidanta da damansu 'yan boko ne, sun yi ritaya, sun zo kuma suna ɗaukan karatu tun daga alifin ba'un. Yau sai aka samu har suna iya karanta Ƙur'ani bi ahkamul tajwid. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Har shi ne in ban manta ba na gaya wa shi Malam Usman Gokaru akan lalle kama a federal lokacin da muke lalle a ƙoƙarin ɗabbaka wannan, ya ce lalle ya fara cikin yardan Allah. Matsalar da aka samu, wasu ba sa son musharaka da su yaran saboda suna kunya kada su yi tuntuɓe na neman ilimi, yara su musu dariya. Kuma wallahi abin ba haka yake ba. A nan wajen Malam Bakwaji duk haka muke wannan karatun. Wallahi wani karatun yana karatun Ƙur'ani da ƙyar da ke ta ta da ƙyar yake. Saboda haka malam, Allah ya saka maka da alheri. Samun irin ku, muna addu'an Allah Ubangiji ya tabbatar da yawan yawan irin ku a cikin al'umma. Malam kuma Malam Ibrahim Hanafi, Allah Ubangiji ya biya shi da aljanna. Na sha faɗin cewa wallahi duk karatun da nake, duk ilimin da nake zuwa wajen malamai daban-daban, sai yanzu na san cewa ma ulumul Qur'an dama ban san komai ba. Yanzu na san ake ciro da wasu abubuwa wanda shine asalin ilimi na ulumul Qur'an. Allah ya saka da alheri. Mallam, Allah mai da ku gida, Allah ya saka maka da aljanna. Allah ya sa aljanna ta zama kuma gare mu da ku da iyayenku baki ɗaya da malumanmu da shauran da suka riga mu. Allah ya sa mu saka mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Akaramakumullahu, ɗalibai sun ce a baka kyautar littafi.
عضو بهذه الهدية، ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Na gode sosai ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci da ƙauna. Lalle ba ku kaɗai ba, taban wallahi shajja'tumuni. An yi min allura ƙwarai da gaske. Akwai 'yan uwa da suke ta so mu irin wannan karatu a Kano. Kuma wallahi nake gaya wa ɗan uwa Malam Ibrahim, ina son bi'a irin wannan. To gaskiya albarkar zuwa nan, gaskiya an mun allura, kuma da izinin Allah za mu fara irin wannan a Kano, insha Allah. Wannan kuma alherin wallahi daga wannan ne yadda na ga abin ya tsuma ni ƙwarai da gaske. Na yi muku farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba ku sabati da ikhlasi.
Amin.
Tabbatar da ku akan wannan al'amari da ake gabatarwa.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske. Lalle mutan Bauchi akwai karamci. Kuma mun ci dai masa malam. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وحده أعلى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.